Assalamu alaikum masu kallon da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a yau. Shirin Najeriya a yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa ko kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa bakin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikiwa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmawar kuma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma a cikin shirin namu na Najeriya a yau ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma a yau muna ranar Alhamis 21 ga watan Jumada Thani shekara ta 1445 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 4 ga watan Janairu shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a cikin shirin na Najeriya a yau, ko gwamnatin Tinubu za ta yi nasara a yaƙi da ayyukan 'yan bindiga? Wannan shine batun da za mu duba, ko gwamnatin Tinubu za ta yi nasara a yaƙi da ayyukan 'yan bindiga a Najeriya. A ɗakin gabatar da shirye-shiryen kamar yadda kuke kallon da saurare kai tsaye tare muke da ɗaya daga cikin bakin namu, Malam Jamilu Aliyu Ciranci, mai shiri da nazari kan harkokin yau da kullum kuma shugaban haɗakar ƙungiyoyin yankin arewacin Najeriya a CNG. Malam Jamilu Aliyu Ciranci, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Jama'a, assalamu alaikum.
To madalla, batun kamar yadda muka ambata, ko gwamnatin Tinubu za ta yi nasara a yaƙi da ayyukan bindiga a Najeriya? Batun kenan za mu kuma karanto matashi shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu.
Rike kandiri shi a madafan iko, shi ko karan kadadi da budun buduma da katankatana shirin ɓaci a duk wata madafar iko, ai kusur da kusurwa ba duk wani a gurin kofofin kurege. Shi kwatila baya gina shuri, yawan kuloto baya hana kwakulo burgu. Kaga tata da busa da riga, a nan ake tantance tsaba. Ai kunun kulma shi ya zama tasirin mai matankari, shi ko ban kaɗe da tone. A shirin madafan iko shi muke kira tasiri mai tangaran. A shirin madafan ikon da muke gaya wa mai kallo da mai sauraro, me ya maka, me za a maka, da inda aka maka tasgaro da inda aka maka daidai. Madafan iko shirin da ke bin sigiri sigiri dan yi wa tufka hanci a duk inda mai madafan iko ya yi da ciki ya yi kusumbi. Shi ko shirin madafan iko ya masa tatsar hanji siyo dan dora tubalin gyara, babu wani kibce ko ya fice, musamman tun da wa'adin mulki ya shekara 8 zubur ziga shi za a ɗora sabon tubali. Shirin madafan iko zai yi bita da ɓara kuma ya ɗauki matakin taza ya tsifa ko dan gudun kada a yi kitso da kwarkwata da kurdumus. Mai kallo da sauraro, za ku ji mu a tashoshinmu na Bijin na jihohi 8: Gombe, Katsina, birnin Kebbi, Sokoto, Zamfara, Kano, Kaduna da birnin tarayya Abuja. Kuma a ji mu a Kano a farin wata sha kallo.
To madalla, matashin shirin na cewa shugaban kasa Bola Tinubu ya sanar da cewa gwamnatin sa ta yi nasarar takaita a matsalolin tsaro duk da hare-haren da ake ci gaba da kaiwa a sassa daban-daban na ƙasar nan. Shugaba Tinubu, wanda ya yi waɗannan kalamai a makonni wato ƙasa da makonni 2 da 'yan bindiga suka kai wani mummunan hari a jihar Plateau da ya kashe sama da mutum 145. Yayin jawabinsa na sabuwar shekara, shugaban ƙasar ya ce tun bayan da ya karɓi ofis gwamnati ta iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin irin sauƙin da ake samu a sassan Najeriya da hare-haren da suka yi kamari. Tinubu ya ce hare-haren da ake samu nan da can shine dalilin da ya sa gwamnatin sa bata yi kirarin kakkaɓe ta'addanci kai tsaye ba, amma tabbas an samu ci gaba tun zuwan shi shugabancin Najeriya. Inganta fannin tsaro da ci gaban manyan manufofin, wato inganta fannin tsaro a cikin manyan manufofin shugaban ƙasar da ya sha alwashin ganin ya share wa 'yan Najeriya hawayensu. Najeriya dai ta daɗe tana fuskantar hare-haren 'yan bindiga musamman a jihohin arewa maso yammacin Najeriya, matsalar da ke kaiwa ga asarar rayuka da shafar makarantu da kasuwanci da harkokin noma a wannan yanki. Baya-bayan nan gwamnonin jihohin arewa maso yammacin Najeriya sun yi himmatu wajen kafa rundunonin tsaro na musamman waɗanda su taimaka wajen kakkaɓe ayyukan bindiga a jihohin nasu. To wannan ita ce matashin shirin. Batun kuma ko gwamnatin Tinubu za ta yi nasara a yaƙi da ayyukan 'yan bindiga a Najeriya. Wannan shine batun, kuma zan je ga bakon namu Malam Jamilu Aliyu Ciranci, shiri da nazari kan harkokin da suka shafi tsaro kuma shugaban haɗakar ƙungiyoyin yankin arewacin Najeriya CNG.
Malam Jamilu Aliyu, Shugaba Bola Tinubu ga alama ya ɗauki watanni 8 ko 9 za a iya cewa yana jin ragamar shugabancin Najeriya. Sai dai kamar yadda aka saba bisa al'ada, a duk sabuwar shekara shugaban ƙasa da gwamnoni sukan yi wa 'yan ƙasa da mutanen jihohinsu jawabi akan ci gaban da aka samu da sauransu. Da yake fannin tsaro na da ɗaya daga cikin manyan matsalolin da ake fuskanta, musamman a yankin arewacin Najeriya, kuma an ga yadda Shugaba Muhammadu Buhari ya shafe kusan shekaru 8 yana mulki, amma matsalar dai ba a samu an kawo ƙarshen ta kamar yadda ake fata ba. A wannan karan, a ƙarƙashin jagorancin Shugaba Bola Tinubu, kana ganin akwai waɗansu dabaru na musamman da za ta yi amfani da shi wajen ta ga ta samu nasara kan ayyukan 'yan bindiga, musamman yankin arewacin Najeriya?
To jama'a, assalamu alaikum. Wato a yanzu zai yi wuya a cikin kalma ɗaya mutum ya ce ko gwamnatin Shugaba Tinubu za ta iya ko ba za ta iya ba. Zai yi wuya. Amma dai abin da ke da kwai, in ka ɗauki alƙalumma, ka kalli irin abubuwan da ke faruwa, da ka kalli shi kanshi kasafin kuɗin da aka zo aka yi, da irin yadda abubuwan da suka kasance a cikin kasafin kuɗin, sannan da irin ita yadda gwamnatin ta fara da irin saƙar da ta fara da ita, to za ka gane cewa wato abu ne zai yi wuya, ko kuma ka ce ita gwamnatin ba ta ɗauki fannin ba da mahimmancin da ya kamata ta bashi. Kuma abubuwan da ya kamata, saboda har kullum masana suna magana cewa wato duk sanda kake magana za ka zo ka daƙile ma issue na insecurity, abin da ya kamata ka fara kallawa, what are the root causes? Shin me ya jawo ma wannan abin da ake fama da shi? Ai duk abin da ka gani akwai abin da ke assasa asali har sai kaga an zo an same shi. Yanzu akwai wani report da nake karantawa na wata kada harmonized abin analysis, wata kamar wasu wata ƙungiya ce wadda ke irin duba suke projection na abubuwan da suka kasance. Da suke magana analyzing na magana na food insecurity suka ɗauka suke magana kan shi. Da suke magana ta food insecurity, da ƙarshe duka da suka ta abin da suka magana, what are the root causes na food insecurity ɗin nan, akwai insecurity ciki. Suka ce saboda al'umma ba sa iya zuwa gona, hilayen da ake nomawa initially wanda ake samun abinci cikin su, yanzu abin ya ja baya. Saboda me? Saboda hare-haren 'yan bindiga. Kuma yanzu nan a cikin labarai da ka karanta na kamin in shigo nan, ina ji da kuke magana cewa a yau ma ko kuma jiya wato mayaƙan Boko Haram an ga wasu kalarsu kamar sun dawo har sun kai hari a wasu ƙauyuka a wajen yankin Maiduguri, wajen yankin Chibok. Idan ka ɗauka Zurmi, ba daidai ta'addancin da aka yi a Zurmi ba. Idan ka ɗauki wanda aka kai a Filato, idan ka ɗauki wanda aka kai a Sokoto, duka waɗannan hare-haren da aka kai duk cikin ƙarƙashin gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ce. So idan ka ɗauki duka wannan hare-haren da ake kaiwa, kaga wannan ke gwada maka cewa dai hare-haren har yanzu ana kai su, kuma 'yan ta'addan nan ba su ja daga baya ba. So abin da za ka ɗauka, to what are the root causes na wannan hare-haren? Ɗaya daga cikin abin da masana ke bayani shine akwai illiteracy.
Jahilci.
Jahilci. Idan ka ɗauki wannan jahilci, ana magana cewa yana ɗaya daga cikin abu gaba, saboda duk sanda aka kama 'yan ta'addan nan za ka ga babu gaba kuma babu baya. Wato ma'ana wasu ilimin addini Ba boko.
ba ba boko.
Saboda haka sai masana suke ganin cewa ɗaya daga cikin abin da za a yi shine a tabbatar da mutanen nan an ba su ilimi da na addini da na boko. So sai ka dawo ka ɗauki, to ina ake ba da ilimin bokon nan ko kuma har na addinin ma? So idan ka ɗauki budget ɗin da aka yi bana, National Assembly initially abin da proposed budget ɗinsu aka zo aka turo is 197 point something billion naira, shi ne proposed budget ɗin. Amma da National Assembly suka tashi sai suka yi hijacking budget ɗinsu da over 70%, suka kai shi 344 point something billion naira. National Assembly nan dukkan su gabaki ɗayan su mutum 2,000 ba, da 'yan majalisa da ma'aikatan majalisa dukkan su mutum 2,000 ba. Sai ka je sai ka ɗauko jami'o'i da ke da kwai. Akwai manyan jami'o'i da ke da kwai a Najeriya guda 15, wanda in ka haɗa budget ɗinsu gabaki ɗaya ya yi ƙarfi, bai kai budget ɗin da National Assembly suka ɗauka makansu ba. Kaga wannan kai ka san wasa ake yi. Yanzu idan ka ɗauki ABU kaɗai, ABU Zaria, na san ABU Zaria tana da ɗalibai sama da 50,000.
50,000.
50,000 a ABU Zaria. Amma wa'annan mutanen da ke zaune wurin nan ba su wuce 2,000 ba, da ma'aikatan majalisa da 'yan majalisa da kowa da kowa bai wuce 2,000 ba. Amma ka zo ka ɗauki wannan bajet ɗin ya yi ƙarfin bajet ɗin da ka ware ma jami'a guda 15. To sai ka ɗauki fannin lahiya. Ai tana ɗaya daga cikin abubuwan da kake gani duk society da ya gaza samun primary health care, aƙalla lafiya a mataki na farko, to mutum zai iya yin komi domin ya ga ya samu lafiya. Saboda ai kana gani irin yadda ake turo mutane a social media, wannan na fama da ciwo kaza na neman naira kaza a mai aiki, wannan na fama da ciwo kaza na neman naira kaza a mai aiki. Wannan duk yana gwada maka cewa gazawa ce ta gwamnati.
Saboda ya kamata a ce akwai asibitocin gwamnati wanda idan ka je cikin wannan asibitocin gwamnati za a yi maka maganin abin da kake bukata. To idan ka ɗauki wannan budget ɗin da 'yan majalisa da suka ware 344 point something billion naira suka ware ma kansu, so sai ka ɗauke shi ya yi ƙarfin budget ɗin da aka ware ma teaching hospital guda takwas da ke da kai a Najeriya manya-manya. Kamar yadda na gaya maka cewa 'yan majalisar nan dukkan su da ma'aikatan su wuce 2,000.
To amma
Wa'annan teaching hospitals ɗin, idan ka ɗauke su ko suna da ma'aikata daga likitoci, masu awon jini, masu ba da magani da sauransu, da su student doctors da ke da kwai, suna da ma'aikata sama da miliyan 1 A Najeriya.
A Najeriya.
Amma wancan budget ɗin da 'yan majalisa ya linka nasu.
To amma da yake, Comrade, ba batun majalisa muke yanzu, muna duba matsalar tsaro da ake fuskanta musamman a yankin arewacin Najeriya, me ya jawo shi, me za a yi a ga an samu nasarar kawar shi yankin?
Ai ina ga maka matsalar tsaro ko ba batun soja ya ɗauki bindiga bane shiga daji, ta wuce nan. Matsalar tsaro akwai root causes na tsaro, kuma wannan root causes ɗin ina gaya maka idan za a je a so duk super Tucano ɗin da ke duniya a kawo shi Najeriya, idan baka je ka daƙile wannan root causes ɗin ba, to ina tabbatar maka da cewa wannan matsalar tsaron tana nan.
To Malam Jamilu,
Baka ga hoton wani yaro ba da aka yi wanda aka gwado shi da wani abu kamar yana sha, yake magana cewa an kashe mai baba, an kashe mashi baba, ka iya karatu ban iya ba, ka iya karatun addini ban iya ba, ka iya karatun boko ban iya ba, kana zuwa makaranta? Ce ban zuwa. Yace kuma sai na rama.
To Malam Jamilu, da yake na ji daga cikin dalilai wanda ka riga ka faɗi da suke taimakawa wurin ayyukan ta'addanci, musamman ayyukan bindiga a jihohin arewa maso yammacin Najeriya, akwai batun jahilci, jahilci wanda dama an daɗe ana kukan matsalar jahilci ta yi katutu musamman a yankin arewacin Najeriya. Ko baya ga jahilci, ai na ji ana batun dole ne a wannan sabuwar shekara shi shugaban ƙasa da masu ruwa da tsaki a gwamnatin sai da za su yi a ƙara yawan jami'an tsaron da ake da buƙata. Misali, jihar Plateau ko Benue ko Katsina ko Zamfara, idan akwai matsalar hare-hare, za ga kamar jami'an tsaron ba sa isa akan lokacin da ake da buƙata saboda ƙarancin su ko nisan da ke tsakanin wannan guri zuwa wannan guri kafin su kai ɗauki. Me alaƙar rashin yawan jami'an tsaron da ake kuka da shi da cigaba matsalar tsaro musamman na 'yan bindiga a arewa maso yammacin Najeriya?
Wato ba Sadiq, kafin ma ka je issue na maganar jami'an tsaro, dole sai ka shin akwai political will din ma, shin wai da gaske ake yi? Saboda yanzu da kake ganin shi akwai problem da ke cewa you can drag a horse to the river, but you cannot force the horse to drink the water. Idan ka ja doki ka kai shi teku, gashi ruwa ne ko, sai ya ga dama zai sha, in bai ga dama bai shan wannan ruwan. Saboda haka in zaka ɗauke mu dukkanin ka zama mu bindiga ka samu jami'an tsaro, sai mun ga dama za mu yaƙin. Baka ji cases ɗin da an tura jami'an tsaro wasu laɓe ba su isa wurin ba? Nawa aka irin wannan cases ɗin? So the issue is beyond magana wai ka zo kawai kai recruitment na jami'an tsaro. Eh, gaskiya ne jami'an tsaron da ke Najeriya sun yi kaɗan, saboda idan ka ɗauki yanzu, in ka ɗauki number of police ɗin da ke da kai a Najeriya ba ta kai daidai da international standard number of police ɗin da ake buƙata ba. Akalla da cikin mutum 100 ya kamata ka samu ɗan sanda, amma in ka je kai ratio ɗin Najeriya da 'yan sandan Najeriya, zaka iske cewa abin ma zaka kamar ma abun hankali bai ɗauka shi. So akwai number of jami'an tsaro, amma ina gaya maka kamin number of jami'an tsaro ma akwai abubuwan da ya kamata a yi setting up on ground.
Me da me kenan?
Very good. Shine ne fara maka magana ilimi, na fara kawo maka maganar lafiya. Sannan dole sai ka samu political will. Yanzu kamata a ce duka 'yan majalisar nan da suka zo dukkan su, saboda in ka ɗauki matsalar tsaron nan ko ta wuce arewa. In ka zo arewa maso yamma za ka same ta, in ka zo arewa maso gabas za ka same ta, idan ka zo arewa maso yamma wani hawa da 'yan bindiga, wato 'yan masu kidnapping da banditry. Idan ka tafi North East za ka samu issue na Boko Haram. Idan ka tafi North Central za ka samu issue na farmer herders clash. Idan ka tafi North East za ka samu issue na IPOB da ESN. Idan ka tafi can South South za ka samu issue na pipeline vandalization. Idan ka tafi North South West za ka samu issue na su Eboha da others. So duka kaga ƙasai gabaki ɗinta in ka ɗauke ta babu inda ba matsalar tsaro. Saboda haka dole sai gwamnati ta kasance holistically ta yi approaching matsalar tsaro daga zuciyarsu gabaki ɗaya. Yanzu idan ka ɗauki wannan kada harmonized analysis da nake baka labari, suke magana cewa tsakanin jihar Borno da Yobe da Adamawa sama da mutum miliyan 4 zai fama da ƙarancin abinci daga July zuwa August Na wannan sabon shekarai.
na wannan sabuwar shekara.
Suke magana cewa sama da mutum miliyan 26.5 a Najeriya zai fama da ƙarancin abinci. Idan kana fama da ƙarancin abinci, in kai ka yi haƙuri baka ci ba, ni zan iya haƙuri ban ci ba? Idan kai ka daure ma talaucin ka, ka yarda da shi, ni zan iya daure ma talauci na? As of September ana magana inflation rate a Najeriya kai 26.5% as of September kenan ake magana. So da ka ga ashe duk ranar duniya tsadar rayuwa karuwa take yi a Najeriya, kayan masarufi tsada suke ƙara yi. Saboda haka duk waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da suke contributing. Shi yasa zaka ga cewa yanzu a unguwa 'yan sace-sacen waya, 'yan ɓalla ƙyaure, ɓalla shago, Ɓallewar dira bango, duka suna karuwa a hankali a hankali, saboda ba kowa bane ke iya daure ma zuciyar shi dan ban ci ba in yi haƙuri, ba sai na ce ba sai na ba iyali na ba. Wani sai ya yi imbibing a means wanda zai samu ya ce kai ma iyalin shi, yasa crime sai ya karu.
Malam Jamilu Aliyu, matsalar tsaro tana ɗaukar wani sabon salo inda za ka ga idan aka toshe nan sai ta buɗe, duk da yake hukumomi, musamman gwamnati da masu ruwa da tsaki a harkar tsaron, suna cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu kuma ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da kawo zama lafiya a Najeriya. Amma da yake shugaban Muhammadu Buhari ya shafe shekaru 8 yana mulki, kuma an zira ido tun farkon da ya hau mulki a 2015 a garwa da zai taka, ko ba komi a tsohon shugaban Najeriya ne na mulkin soji ko masana harkokin tsaro, tunda a fannin tsaro kusan ba abin da za a shaida mishi. Wani abu da 'yan Najeriya suka daɗe suna ji shine matsalar tsaro an gaje ta daga gwamnatin da ta gabata. Wannan gwamnatin ta zo ta wuce a ce an gaje ta daga gwamnatin da ta gabata. Ko yanzu da shugaba Bola Tinubu yake shugabantar Najeriya, ana cewa ai ba a lokacin shi aka samu matsalar tsaro ba, shi ma zo ya gada ne. Matsalar gadar matsalar tsaro, wato batun gadar matsalar tsaro a Najeriya, me ya kamata a yi ya zama na waɗanda suke da ruwa da tsaki a yanzu su za su iya kawo ƙarshen wannan matsalar gaba ɗaya a wuta, ba su zo su tafi a ce ai shi ma ya zo ya gada ya bar ma wanda ya wuce ya gabata shi ba ne?
To wato ba sani, kamar da ke gaya maka, wato harkar tsaro yanzu da ka zo wannan daidai wannan gabai, sai kamata in magana cewa to harkar tsaro ta koma wato kamar wata ta koma wata cibiya ce ta kasuwanci wanda mutane da yawa sun sa jarinsu a ciki. Yanzu abin da zai tada maka hankali, a sanda aka zo of March 28 March kenan, March da last year, sanda aka tara jirgin ƙasa wanda ke akwai tsakanin Abuja zuwa Kaduna, akwai mutum bakwai wanda na ga report a Daily Trust ta July 2022 suke magana cewa wannan mutum bakwan da aka ɗauka, sai da aka biya 800 million naira aka secure release na wannan mutanen. As of 2019, akwai wani ɗan siyasa da aka kama a Enugu. Akwai wani lokacin wani kidnapper da ya suna wanda ake cewa E-money, da yake magana cewa inda aka yi secure release din shi, sai da ya magana cewa sai da ya bada 2 point something million US dollar, wanda getting to 800 or 700 million, sannan aka yi secure release na shi. Abin tambaya a nan, ina wannan kuɗin ke tafiya? Waɗannan ƙwayawan su kaɗai ke amfani da wannan kuɗin? Ba Fulatani da ke cikin daji 24 hours shi ke amfani da wannan kuɗin shi kaɗai? Saboda haka kaga shi yasa kake ganin a harkar tsaron an kama jami'in tsaro, an kama barasarake, an kama liman, an kama masu zama cikin gari, kai kowa an kama 'yan siyasa, kowa ya shiga cikin sabgai saboda kuɗi.
Me za a yi a ga an kawo ƙarshen wannan matsala?
Saboda kuɗi. Saboda kuɗi da suke shiga cikin wannan sabgai.
Me za a yi a kawo ƙarshen wannan matsala, Malam?
Na farko, ita gwamnati sai ta yarda da gaske cewa ta shirya kawo ƙarshen matsalar tsaro.
Ta wace hanya?
Na ɗaya shine ta gwada mutane tun daga a budget da ake tsarawa, sai gwamnati ta gana ma al'umma cewa yanzu yau budget ɗin da aka bada, education is less than 7%.
To amma
Yanzu yau kaga cewa education ɗin ya kai UNESCO standard akalla kashi 15 zuwa 20. To ka san in Allah ya yarda, ka san cewa magana ilimi a Najeriya gwamnati da gaske take yi about it. Sannan sai ka zo ka duba, sai ka zo ka ɗauki magana ɓangaren talauci da ake fama da shi, sai ka ga cewa da shugaba Tinubu ya zo ya addressing 'yan Najeriya, ya hiddo policies da gaske, ya ce a wannan shekarar mun tsara policy iri kaza domin ya curbing talauci. Da ni da kai inda gaske ake, zamu yarda da gaske ake yi, cewa eh lalle nan za a samu sauƙin talauci. Amma naira ta lalace, kuɗin mai kullum karuwa suke. Yanzu haka ana rigima tsakanin 'yan kasuwa da NNPC, duk da NNPC sun yi to sun ce su ba su da wannan labarin na maganar ƙara kuɗin mai su kai naira 1,200. Amma idan ka ɗauki Najeriya, duk maganar da ka ji ƙyashan ƙyashan ɗinta, to akwai inda aka je aka tsuguna aka yi ta. An yi maganar minimum wage, har yau shugaba Tinubu ya kasa maganar minimum wage ɗin.
Amma ya yi magana a jawabin shi na sabuwar shekara cewa a wannan sabuwar shekarar za a tabbatar da gwamnati ta fara aiwatar da tsarin mafi ƙarancin albashi.
Amma baka ga takardar da TUC suka hidda ba cewa Tinubu ya betraying agreement ɗin da suka yi? That was not the agreement. Agreement ɗin da ke da kai cewa za a yi sa wannan palliative a albashi a ci da yi, kuma in a due time za a zo a implementing wannan albashin, amma bai ba. Kuma wannan abubuwan duk ana kallon cewa suna cikin hanyoyi ne da idan aka bi su akalla za a samu sauƙin wannan matsalar tsaron. Sannan na biyu, idan ka lura da mutanen wato da shi shugaba Tinubu ya ɗauko ya gabatar a wannan sabgar tsaron, wato kana buƙatar mutane professional waɗanda suke da experience. I'm sorry, ban san kiran sunan kowa ba, amma idan ka tsaya ka kalla duk mutumin da aka kawo kujera, ya kamata ka kalli cewa wani dalili yasa aka kawo shi a wannan kujerar da yake samanta. Yanzu idan ka ɗauki tsohon gwamnan Zamfara, Zamfara na har ya baro ta ba a samu ƙarshen wannan insecurity din ba. Kuma Zamfara nan tana ana ganin ta cewa ma tana ɗaya daga cikin cibiyoyin da ke haddasa wannan issue na banditry da kidnapping ɗin nan. Kusan in ka ɗauke shi kashi 60 kusa 70 daga Zamfara yake. Amma a Zamfara nan ya kasa wani yunkuri Da al'ummar Zamfara za su gamsu cewa eh, lallai wannan mutum da gaske yake yi, kuma abin nan ya ɗauki hanyar da za a kawo ƙarshen shi.
Amma Malam Amma Malam Jamilu, yanzu fa kake cewa matsalar tsaron nan kusan ko ina akwai ta, saboda haka ba ƙaramin aiki ke gaban hukumar tsaro na magance ta ba.
Amma sai ka ɗauko shi.
Kana ganin abu ne kai tsaye yanzu tun ba a ji ko ina ba a fara nuna wa jami'an tsaro ko ministocin tsaro ya akan sun gaza a harkar tsaron Najeriya?
Yanzu sanda duk Raɗɗa ya zo ya tara wa'annan mutane, ya sayi motoci, ya sayi mashina, ya zo ya ce gashi na launching yan vigilante na batch 1, kuma zan yi batch 2. Ai dukkan Najeriya kowa, har wanda bai arewa, sai da yadda cewa akalla wannan mutumin ya taka wani matsayin da ake kallon da gaske yake yi. Wato ɗan Najeriya mutum ne mai adalci. Duk sanda kai yunkuri wanda yake daidai, zai hito ya ga maka cewa ai duka sai da aka kuma duka space din social media gabaki ɗaya, duk inda ka gani, da wanda ma bai taɓa alaƙar duk Raɗɗa ba, sai da ya ce eh, gwamnan Katsina ya biyo sahun da ake kallon cewa he is serious about the issue. Saboda haka da kaje gani Sadiq, duk sanda aka ballo, ta yaya za ka ɗauko mutumin da for good 4 years jihar shi kaɗai, jihar Zamfara kaɗai, ya kasa kawo wani abin da za a kalla meaningful wani, sannan ka ɗauko shi ka haɗa mai jihohin Najeriya guda 36 da Abuja, ka ce wannan mutumin shi zai yi tunanin da za a kawo ƙarshen tsaron su? Ta yaya za ka ɗauko Jigawa? Jigawa da take ita Jigawa kwata-kwata baka kallon ta ba a cikin hub wanda suke fama ba su cikin frontline states wanda ke fama da insecurity, ka ce wannan mutumin shi zai zanna ya hukunta soja, shi zai faɗi rules of engagement ɗin da soja zai ta yi, sannan in soja nan yayi ba daidai ba, shi ne zai gane cewa can wurin ba daidai kuka yi ba, can wurin ba daidai kuke ba. Mutumin da bai da background na security, bai da background na soja, bai da ground.
Amma Malam Jamilu, in za a yi wa waɗannan mutanen adalci, ya za a yi mutum ya yi shekaru 8 yana gwamna, harkokin tsaron jihar shi na ƙarƙashin shi, kuma a ce bai da wata masaniya aka zo? Anya wannan magana babu siyasa a cikin ta kuwa?
Ai duk siyasa da ke kai zan tambaya in babu siyasa cikin ta, saboda ai nan na ce maka da na kawo maka misalin mutumin da ya shekara 4 ya kasa cikin wannan jiha shi, sai ka ce an yi sauri kuma a ce mishi ai yanzu dan me za a ce mai kaza. Shi kuma wancan wanda ya shekara 8, jihar Jigawa ba ta cikin jihohin da ke fama da issue na insecurity. Yanzu in ka ɗauko gwamnan jihar Borno, dole za a yi tunanin cewa akwai wani experience ila da gare shi wanda ya gani saboda issue na Boko Haram da sauransu. Kuma ko kai ko ka yi APC ko baka yi APC ba, ko kana Borno ko baka Borno, duk Najeriya kai international communities sai da suka yarda cewa Zulum is working towards ending Boko Haram a Borno State.
Muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaron a Najeriya baki ɗaya. Masu kallon da saurare, kar a sha'afa, shirin Najeriya a yau ke zuwa muku. Muna duba ko gwamnatin Tinubu za ta yi nasara a yaƙi da ayyukan bindiga. Wannan shine batun da muke duba, kuma kuna jin mu da kallon mu kai tsaye daga ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da bakon namu Malam Jamilu Aliyu, shugaban ƙungiyar nan ta CNG, wato haɗakar ƙungiyoyin yankin arewacin Najeriya, mai kuma sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi tsaro. Za mu shakata, idan mun dawo za mu koma ga bakon namu, da bisani kuma za mu buɗe layukan waya don jin ra'ayi masu sauraron mu. Da fatan za a dakace mu.
Sanin kowa ne tambayar masu tambaya game da batun nan na cin hanci da rashawa. An san ta daɗe tana yi wa 'yan jaridu kuri da shinge, musamman da gwamnatin ƙasar ke kirkiran hukumomi daban-daban don daƙile cin hanci da rashawa. A wani hannun ma zargi ya da baibayi cewar wasu jami'an hukumomin ne ake dama ka da badagalar da su, wasu sun tsallake ƙasar saboda gudun bincike, kai wasu ma na gaban kuliya. To ire-iren waɗannan tarin kusullufi kusullufi na tambayoyi shine ɗan ƙasa yake so ya sani menene makomar dukiyar ƙasa a hannun 'yan wawa da wawuso, kuma waɗannan hukumomi da ake ƙirƙirar su, shin ƙirƙirar tasu ya haifar da ɗa mai ido? An zo daidai gabar da talaka yana so a ɗora a faifai, ya ga riba ya ga tasgaro, ya kuma ga rawar da gwamnati za ta taka idan aka samu mai badakala a masa kamun kazar kuku. Shi yasa shirin Cinnaka zai rinka zuwa muku wa tashoshin Radio Vision, wanda masana sanin fashin baki za su yi hannun jinkar furcin yin irabi fajja fajja wurin da zaren ya tsinke, a kira tsohuwar kadin abawa dan zaren audigar a murza shi a mazari. Shirin Cinnaka shiri ne da masu fashin bakin suke da makudan hujjoji na faɗa dan gyara da ɗinke baraka. A sabon shirinmu na Cinnaka na jihohi bakwai da Radio Vision yake da su, game da tashar talabijin na barin wata sha kallo. Cikin shirin Cinnaka mun gadi na nan, Abubakar Matazu na nan, Zubairu Abdurrauf na nan, ga Nasir Zaharaddin na nan, Mama Ishaq Shema na nan, Nasir Gwangwazo, kana da ɗungurin gumma ɗingin Umar Faruk Musa. Shirin Cinnaka mai kirarin baka san na gida ba za ji mu a cikin tashoshinmu na Vision Sokoto, Kebbi, Kano, Kaduna, Katsina, Gombe da babban birnin tarayya Abuja. Kana a ji a ganmu a farin wata sha kallo.
To da labar mu dawowa daga wani shakatawar a cikin shirin Najeriya yau da muke duba ko gwamnatin Tinubu za ta yi nasara a yaƙi da ayyukan bindiga a Najeriya.
Wannan shine batun da muke dubawa. Zan kuma wayi bakon namu daga bisani zan buɗe layukan waya don jin ra'ayin masu sauraron mu. Malam Jamilu Aliyu, wannan matsalar tsaro da ake fuskanta a Najeriya, musamman jihohin arewa maso yammacin Najeriya da kuma arewa maso gabacin Najeriya da ke fama da hare-haren 'yan ƙungiyar Boko Haram. Yankin arewacin Najeriya yanki ne da ya shahara da noma da kiwo da kuma batutuwan da ya shafi zamantakewa da kasuwanci da makamancinsu. Amma zuwan matsalar tsaron nan sai al'amura suka dagwalgwale, suka lalace. Jihar Borno ta shafe sama da shekaru 500 ana kallonta a matsayin wata cibiya ta hada-hadar kifi daga Najeriya zuwa ƙasashen makwabta har ma zuwa inda ya sauwaƙa. In ka dawo jihohin Katsina, Sokoto, Zamfara, nan ko batun noman masara da noma da kiwo wannan kusan in ka zo nan ka riga ka zo ƙarshe. Waɗannan hare-hare da ake ci gaba da fuskanta lokaci bayan lokaci a yankunan arewacin Najeriya, wani illa suka yi ga harkokin noma, kasuwanci, zamantakewa da ma harkar ilimi? Tunda a baya bayan an ga hare-haren 'yan bindigan nan da shi shugaba Bola Tinubu ya ce zai tashi haikan ya ga ya kawo ƙarshen su, ya ma tashi daga farmakin da ake kawo makarantun sakandare ya koma kan jami'o'in Najeriya. Waɗannan hare-hare wani illa suka yi ga harkokin kasuwanci, noma da kiwo da harkar ilimi a wannan yankin arewacin Najeriya?
Wato in ka ɗauki harkar, bari mu fara da harkar ilimi, saboda sai ka tuna ma wani report na gani wanda ke magana cewa sama da makaranta 154 a Katsina State kaɗai rufe take yanzu saboda hare-haren 'yan bindiga. Wata hira da aka yi, recent hira ce da aka yi da shi da commissioner na information Na jihar Katsina.
na jihar Katsina.
Sama da makaranta 154 rufe take. Sannan ake magana sama da medical, kamar irin ɗakin shan magani haka, sama wajen guda 58 rufe yake a jihar Katsina. Duka saboda wannan hare-haren 'yan bindigan nan, wuraren nan ba su zuwa. Sannan in ko kana magana harkar noma, idan ka ɗauki duka wani ikon Allah, wato shi yasa kullum mutane ke kallon cewa kamar akwai wani conspiracy ga harkar nan ma. Saboda in ka ɗauki yanzu duka wuraren da ake noman masarar nan da kake magana, dukkanin ne suka kasance yanzu ba su zuwa. In ka ɗauki Sabuwa, ka ɗauki Ɗandume, ka ɗauki Faskari, har ka gangara har wajen yankin Zamfara, duk wurare ne inda duk a jihar babu inda yake wannan land ɗin zama fertile land. Shine duk kusan duk in ka je ka shuka wurin, to in Allah da sai ka samu double double ɗin abin da ka shuka wurin. To wannan wuraren ina ga maka su ne ba su nomuwa. Akwai da je Kankara wajen wani aboki na, nake ce mashi ina son gona zan noma, sai ce wani noma bai yiwuwa yanzu wajen ka. Yace saboda problem da ke gonakin da ya kamata a baka wanda baka shan wahala, yace a kudancin wannan Kankara suke, wajen science Kankara. Yace to kuma nan wurin bai zo nomuwa yanzu, sai dai waɗanda ke nan gabaci shi ne muke samun waɗannan noma, su kuma waɗanda ke gabaci sai an masa aikin sa taki da sauransu. Kaga na ɗaya kenan. Kuma in ka kalli number of out of school children da ake ta magana, over 10 million da ake magana su ko, abin da ya increase din su ko akwai issue na wannan hare-hare. Saboda uba ya taso da shi da 'ya'yan shi da komi, wanda ya samu ya taso da 'ya'yan nashi kenan, ya taho cikin gari, cikin garin nan ma bai san inda zai nufa ba. Wasu ko 'ya'yan ne suka taso, an kashe uwa, an kashe uba, ba su da kowa, yaran ne 'yan ƙanana suka taso suka taho, saboda haka ba ma bokon ke gaban su ba. Wasu kuma zaka iske uwa ce an ban mata 'ya'ya ga sunan bila adadin, ba ta san yadda za ta yi da su ba, ba harkar karatu ke gabanta ba, harkar da ke gabanta shine ya za in ciyar da wannan 'ya'yan nawa. Shi yasa kake ganin mai kuɗi a ƙauye ya koma mabaraci a birni, mai wadata, mai iyali, wanda ke ake kira ake kallon shi wani mutum hamshaki a ƙauye, yanzu ya dawo birni, ya koma kwana saman titi, ya koma kwana cikin rumfunan kasuwa, ya koma kwana cikin bencunan mai shayi saboda hare-haren 'yan bindiga. Idan ka ɗauki ɓangaren noma, kamar yadda na gaya maka, wannan ka bashi bai yiwuwa. Saboda ina tabbatar maka yanzu idan ka je ka ɗauki wajen irin jihar Katsina ko wala gonakin da ake noma, in ka ɗauki wannan front line local government ɗin ko, over 2% na wannan hilin noma an riga an yi occupying ɗin shi da bandit. Kuma the worst part of it yanzu shine sai kun ma je kun yi noma, in sun ga dama sai su samu wurin wuta, in sun ga dama sai kun yi noman kun girbe kun yi komi sai su ƙwace, in sun ga dama sai kun je kun yi shuka sai su ce ku koma gonakin su ku riƙe musu noma. Saboda haka duk wani mutum da ke da kai, mutum nawa ne ya hita ya je gona bandit suka je suka kidnapping din shi? Mutum nawa ne ya hita ya je gona bandit suka sace shi? Mutum nawa ne ya hita ya je gona bandit suka kashe shi? Mutum nawa ne ya je zai gona suka ce sai ya ba da naira kaza sa haraji? Za a sa maka harajin da idan ka sai da gone, ka sai da abin da ke cikin gone, abin da ka noma bai biyan wannan harajin da bandit suka sa maka.
Allah ya sauke. Ba su Sauran kallonmu da saurare suna da damar da za su kira su bayyana ra'ayoyinsu da gudunmawarsu akan batun da muke duba.
Amin ya hayya.
Hello, da muke magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Sadiq Musa mun ce barka da aiki.
Barka.
Da babban bako na mai fatan alkhairi, barka da zuwa wannan gida mai albarka.
To, madalla.
Kai tsaye kana tare da Bashir Aliyu Sardaunan matasa, kakaki ne na ƙungiyar zama lafiya Media Association Najeriya. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasa.
Amin summa amin.
Tabbas babban bako ya kawo shimfiɗin da ya kawo akan maganar da kaga rashin ilimi yana daga ciki.
Akwai kuma rashin kishin ƙasa yana daga ciki. Akwai kuma rashin mu dai gashi mun zaɓe ku kuma kun yi alkawari ga abin da za ku yi mana. Dukkan abin da aka ce an zaɓe ka a matsayin shugaba, ya kamata ka kwatanta abubuwan da ya kamata kai wa al'umma wanda za su ji daɗi gaba su ce ai wane mun ji daɗin wane. Ba wai ko da yaushe a Najeriya za ka ji duk wani shugaba da ya hau za ka ji an ce ai gara wane, gara wane. To mu a cikin mutanen al'umman kasa ya kamata mu daina wannan tunanin. Addu'a za mu sa a gaba, Allah ya kawo mana wanda zai ceto mana da ƙasarmu a cikin arziki, ya kawo mana wanda zai kawo tunanin da zai kawo mana kamfanonuka da muke da ma'adanai a ƙasa. A arewacin Najeriya muna da ma'adanai, a ce mu samu ministan da zai zuciya ya ce ga inda zai wa ƙasa, zai wa al'umman arewa ƙasa a haƙo musu ma'adanai a kan kamfanonukan da za su rinka tatsan ma'adanan nan. To shi ne zai zama mu samu bunƙasar arziki a ƙasa. Da kuma matasa da suke samun suke gama makaranta suna da digiri, akwai masu digiri, akwai masu diploma, akwai sauransu da suna nan a zube ba aikin yi. Ya kamata a ce gwamnati ta kullo da wani dabara da za a rinka biya wa nan aikin yin da za su rinka samun dan kwabo.
To madalla,
Kaga wayannan akwai wanda da yawa ana training ɗinsu, wannan yanzu an je training ɗin daga baya kuma sai a zakire su a zubar da su a gefe. Kaga wannan ya iya training, ya san wanda zai iya, ya iya abubuwan da zai je ya cutar da wasu. Kuma irin wannan su ma ya kamata a ce ana ɗan samun abubuwan da ake musu domin su ringa jin daɗi da sauransu.
to madalla, muna godiya.
Sai magana na biyu, na uku kuma ɓangaren
Muna da fatan za ka mana afuwa Sardauna matasa, ya kamata a riƙa ɗan taƙaita gudunmuwar saboda bai wasu damar su masu kira su ba da tasu gudunmuwar. Ina ganin ma gudunmuwa ta minti 2 kamar za ta wadatar, da fatan masu sauraron za su riƙa ɗan wato taƙaita gudunmuwar kamar yadda kusan kowane lokaci muke faɗi. Sauran matasa, muna godiya ƙwarai da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An da barka da ƙoƙari.
Barka da kasancewa tare da mu.
Ina babban bako barka da wannan lokaci.
To madalla.
Mun ji maudu'i, suna na Sahabi Abubakar Ibrahim kuma ɗan hausan Zamfara daga nan Gudu Maki.
To madalla, muna jin ka.
Babu shakka matsalar tsaro ta ishe mu ta dame mu a Najeriya, Haji Sadiq. Kuma lalle gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu za ta yi nasarar yaƙi da matsalar rashin tsaro. Amma dole sai su waɗanda abin ya shafa sun nuna damuwarsu akan wannan al'amarin, sun haɗa hannu da ƙarfe da shi, sannan za a kawo ƙarshen ta. Saboda Bola Ahmad Tinubu bai san girman matsalar da take arewacin Najeriya ba, amma ya fahimci akwai matsala yadda ya ɗauko waɗannan ministoci na tsaro ya ba 'yan arewacin Najeriya, musamman shi tsohon gwamnan jihar Zamfara, wanda jihar mu tana ɗaya daga cikin matsalolin da jihohin da suke fama da matsalar rashin tsaro. Kamar an ba shi wannan matsayi ne domin ya yi maganin matsalar da take a cikin jihar da sauran jihohi makwabta. Da kuma shi tsohon gwamnan jihar Jigawa, duka in ka duba ne mutane ne waɗanda suka fito daga arewacin Najeriya, waɗanda abun nan ne da Bahaushe ke cewa mai ɗaki shi sai inda ruwa yake mashi zuba, aka ɗauko su aka ɗora su a wannan matsayi. Sai dai a tun farko mun ta korafe korafe muna ganin ba jami'an tsaro ba ne, amma tun da dai sun san matsalolin jihar, matsalolin da arewacin Najeriya take fama da ita, aka ɗauko su aka ɗora su. To lallai idan wannan matsala ana son ta kare, Hajji Sadiq, dole su da suke shugabannin mu waɗanda suna cikin waɗannan jihohin, dole sai sun nuna ma shugaban ƙasa wannan matsala ta ishe mu, ta dame mu, sannan zai kawo ƙarshen ta. Amma lallai shugaban ƙasa ba zai nasara ba har dole sai in sun sa hannu tare da shi.
To madalla.
Kuma Hajji Sadiq, tsakani da Allah matsalar rashin tsaro an fahimta ke arewacin Najeriya ta yi girman da ba a taɓa zato ba, domin ɗan zaki ya girma. Hajji Sadiq, ka koma bakin titi yanzu ka ga yadda matasanmu daga arewacin Najeriya suke turara zuwa jihohin kudancin Najeriya, waɗanda jihohin kudancin Najeriya ga akwai jihar Najeriya a arewacin Najeriya wadda ta kusan jiha biyar za ka iya sata a arewacin Najeriya, jihar arewacin Najeriya guda ɗaya. Amma saboda kwanciyar hankali da suke da ita, kasuwancin kisa al'amuran suna tafiya daidai kamar yadda ya kamata. Waɗannan jihohi su ne muke barin jihohin mu muna turara zuwa waɗannan jihohi. Ba wai mun rasa arziki ba, amma wannan tashin hankali ya hana mu noma da kiwo da komai duka.
To Allah ya sauke. Sahabi Ibrahim, muna godiya.
Waɗannan babban matsala ce wadda dole Sai gwamnati ta mai da hankali.
To madalla.
Yasa muke yawan tururuwa muna zuwa cirani a kudancin Najeriya.
To madalla, Sahabi Ibrahim.
Allah ya kawo mana zaman lafiya a Najeriya baki.
Amin ya Allah, muna godiya da gudunmuwarka. Za mu ɗauki kira na ƙarshe sai mu koma ga bakon namu. Hello, da muke magana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Suna Hassan Abubakar wata dubu.
To madalla, sai ka kashe rediyon da ke kusa da kai, ƙara na shigowa. Muna jin ka, Malam Hassan.
A gaskiya ina abin da yake a kan wannan matsalar tsaro, a gaskiya magana da babban bako a kan hanya wannan magana ce gaskiya ce. A duba da idan kai da aka yi inda gaskiya za a ba yankin nan musamman yankin na arewa, za a ga ba a ɗauka waɗanda suka dace su cancanta a ba wa makamai. Ya tsara yadda yake shekara 4 yana fafutukar kawo da ya iya cimma wato buƙatar da guda ɗaya wata na a ɗan abu wato ainihin ke 32. Sannan kuma an lura da wanda yake a da shi shi ya matsalar tsaro a cikin irin zafin da ita da irin wato ainihin yadda suke a cikin da kamar wato ainihin mutum guda sannan ka ɗauki shi ne zai kula da wannan. Gaskiya a wato ainihin kwarewa a yankin arewa ba iya ɓangaren tsaro da dukkan yankunan arewa da dukkan wasu abubuwa da suke na ci gaban al'umma za a ga yankunan arewa ba a ba mutanen da suka cancanta. Aka ɗauki waɗanda suke kawai don a biya buƙatu, don cimma wasu muradu na wasu mutane waɗanda har yanzu mu da talakawa musamman waɗanda mutane ne suke ya waɗanda mutane ne ba.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmuwar ka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu saboda kuma lokaci ya kiran da za mu iya ɗauka kenan, da fatan masu ƙoƙarin lalaɓar mu za su mana afuwa. Malam Jamilu, ka ji ra'ayi masu saurare.
Wato har Sadiq, wato ban abin da ke da kwai yanzu, gwamnatin ma ta samu a common ground da gwamnoni da jami'an tsaro da gwamnatin tarayya su samu a common framework wanda dukkan su su yarda da shi cewa to wannan yanzu harkar tsaron nan za mu tunkare ta da abu kaza tukun. Ba a ce gwamna na abin shi daban ba, ɗan sojan sama na abin shi daban, sojan ƙasa na abin shi daban, DSS na abin su daban, kai kowa police na abin su daban. So kaga idan aka ta yi haka kullum ta da warwara za a yi, wanda kuma duka an riga an yi establishing cewa kowa ya yarda yanzu Najeriya cewa tsakanin jami'an tsaron nan kansu ma babu synergy. Nan mun ga lokacin da aka riƙa hito ana battling wat tsakanin gwamnan Zamfara da Federal Government. Gwamnan Zamfara na cewa gwamnati na sasanci, na cewa shi ba ruwan shi da sasanci. So ko ma wani iri za su yi, either be it kinetic or non kinetic, dole sai an samu a common approach. Duk mutumin da ya shafi harkar tsaron nan su yarda cewa okay, yanzu za mu ɗauki mataki iri kaza za mu ɗauka. Kai ka yarda, ni na yarda, shi ma ya yarda. So idan aka yi approaching wannan aka ga cewa ba a yi achieving ba, sannan sai su dawo kuma dama suna da plan B. Okay, plan B ɗinmu kuma idan plan A ɗinmu ya yi failing, this is our plan B. Our plan B ɗin nan in ya failing, this is our plan C. Idan ya kasance dai duka waɗanda abin ya shafa suna tafiya a bai ɗaya, sun kalli alƙibla guda ɗaya, to ina tabbatar maka da cewa in Allah ya yarda za a samu sauƙin wannan abin da ake fama da shi. Amma in ya kasance kowa zai buɗa ya abin shi daban-daban, to ina tabbatar maka babu yadda za a yi. Sannan ya wani ya yi magana guda ɗaya mai muhimmanci, shine unemployment. Idan ka ɗauka rashin aikin yi ya ta'azzara a arewacin Najeriya, kai an waye gari yanzu dan ma mutum ya yi digiri ma bai ma tunani ma magana wani aiki. Dan kasuwancin da ake yi, noman rani da ɗan sauransu, wannan noman ranin da idan ka je ka iske yadda ake hidda kadada ta noma, wallahi za ka iske mutum da digirin shi da diploma shi da NCE shi ko, amma ya ta yana wannan noman ranin saboda abin da zai samu a wannan noman ranin ba zai iya samun shi ba a aikin gwamnati da zai ta yi, amma babu shi yanzu. Dan kiwo da ake yi, wani zai sai shanu ya je ya kai ƙauye ya aje ya kiwata su zuwa lokaci kaza, ko yanzu kamar mutum ya sai raguna zai aje su ya ci masa abinci har zuwa lokacin sallah, ko ka sai yan awaki ka aje su ka ci masa abinci har zuwa lokacin Xmas. Dukkan ana yi da arewacin Najeriya, amma dukkan waɗannan abubuwan yanzu riga sun zama tarihi. In ka sai shanu za su kwashe, in ka sai raguna za su kwashe, in ka sai yan awaki za su kwashe. Noman rani bai yiwuwa saboda sai ka je cikin dajin da za ka yi shi. Dam dam ɗin nan sun ciccike. Yanzu ka ɗauki dam ɗin da ke are, in ka ɗauki dam ɗin da ke are wani square meter ɗin shi gaba ki ɗaya cike. Yanzu ka ɗauki dam ɗin da ke Zobe, Zobe nan abin da aka tabbatar da shi ko ba a taɓa amfani da Zobe zan to the full capacity tun da aka gina Zobe dam, kako tun Shagari shi. So gwamnatoci dole sai sun zama serious about it. Sannan tsakani ga Allah, gwamnoninmu suna da matuƙar rawar da za su taka da 'yan majalisu. 'Yan majalisu, abin da saka kullum muna emphasizing kan 'yan majalisu, 'yan majalisu nan suke doka. Kuma duk abin da za a yi ƙasar nan sai ya kasance akwai policy wanda dokar da tabbatar da cewa eh, wannan abin an yadda a yi shi. Ya kamata kullum 'yan majalisu in suka tashi yin policy su riƙa kallon da halin da al'ummar su suke ciki. Kar mutane su riƙa son zuciya. Yanzu kamar labarin da ke yawo bai da daɗi.
Ana magana cewa mutanen da an ji an sassaƙa musu kuɗi ne, shi yasa suka bar budget ɗin nan ya zo ya wuce haka nan yadda suka ga dama.
Malam Jamilu, saboda lokaci, shugaba Bola Tinubu a saƙon shi ya sake jaddada cewa ba zai lamunci gazawar aiki wa waɗanda ya ba su amanar kula da harkokin cigaban Najeriya ba. Kuma wannan ba shi ne karan farko da shugaba Bola Tinubu yake cewa duk wanda ya gaza a mukamin da aka ba shi zai sauke shi ya kawo waɗanda a shirye suke su kawo wa Najeriya cigaba a kan manufofi da tsare-tsaren da yake a kai na cigaban Najeriya ba. Waɗannan jawaban nashi wanda ba yanzu ya fara su ba, ta yaya kake ganin zai zaburar da masu ruwa da tsaki wajen tabbatar da wannan matsaloli tsaro an kawo ƙarshen da al'umma samu
Shi yasa ka ga mun so daidai sanda aka je aka jefa wannan bam ɗin ga 'yan Maulidi a Kaduna a Tudun Biri. Shi yasa muka so daidai lokacin shugaba Tinubu ya fito ya hukunta duk wanda ke da alhakin wannan laifin. Kowane ne wannan kuskuren ya hukunta shi. Saboda idan ya hukunta wannan mutumin zai kasance izina ga sauran duk wanda ke ba ya san cewa Tinubu is serious about it kenan. Amma yau dai an je an kashe waɗannan mutane, amma shiru kake ji. Har yanzu a making wani arrest ba aka ce ga wanda ke da laifi ko ga wanda ya kamata a hukunta, shiru kake ji. Haka an te Plateau, har yanzu shiru kake ji. Plateau har yanzu ba a ce ga abin da ya faru ba, ga report din federal government, ga wanda aka harka kama, because duk sanda aka yi laifi akwai primary suspect da ke da kai a wurin wanda shine ya kamata immediately a arresting. Bayan bincike ya bincike ne zai revealing cewa ko yana da gaskiya ko bai da gaskiya. To amma duk ba mu ga irin waɗannan abubuwan ba. Kuma ita gwamnatin shugaba Tinubu ma a kusa da aka riƙa ikirarin cewa mukaman nan ma wasu kuɗi suka riƙa badawa suna badawa. Ana da wannan zargin.
Waɗannan batu ne na siyasa wanda ba mu da alaƙa da su ba, shi muke tattaunawa, Malam Jamilu.
Eh to, amma da kai gaskiya yana cikin hukunci. Yana cikin hukunci cewa yanzu nan da kake gani, yanzu nan idan ne ba daidai mana, babu ruwan NBC da cewa magana security ce ko magana siyasa ce ko magana Najeriya ce, sai sun hukunta ku.
To Allah ya sauke. Masu kallon mu da saurare, saboda lokaci ya abin da za mu iya kawo kina a cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba ko gwamnatin Tinubu za ta yi nasara a yaƙi da ayyukan bindiga a Najeriya. Wannan shine batun da muka duba, kuma kun ji mu da kallon muka tsaye tare da bakon namu Malam Jamilu Aliyu, mai shiri da nazari kan harkokin tsaro kuma shugaban haɗakar ƙungiyoyin arewacin Najeriya CNG. Muna godiya ƙwarai da lokacin ka da kasancewa tare da mu.
Mun gode jama'a, assalamu alaikum.
To madalla. Yanzu a madadin hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗauniyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.